Shiri ne na Rediyo Rahama har da Rahama TV, hantsi yana kira ne faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya.
Masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Hantsi. Shirin Hantsi shiri da yake duba akan batutuwa da suke da jiɓi da rayuwar al'umma a yau da kullum. Cikin yardar Allah yau shirin zai sake waiwayawa wato hukumar Hisba ta jihar Kano, inda za mu tattauna wani muhimmin batu ko in ce batutuwa. An san a kwanakin baya mun tattauna da muƙaddashin kwamandan Hisba na jihar Kano, Dr. Mujahid Aminuddin. Yau ma cikin yardar Allah ya dawo cikin shirin. Karamakallah, mune ma godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To a madadin masu kallo da masu sauraro, karamakallah, za mu so mu ji zuwa yanzu wane ci gaba aka samu a aikace-aikace na wannan hukuma ta Hisba a jihar Kano.
To alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina safa wa ala alihi wa sahbihi wa man taqada athruhum ila yawmil 'ad. Bayan miƙa godiya ga Allah mai girma mai ɗaukaka buwaye gagar misali, tsira da aminci da albarka da alkhairi ga fiyayyen halitta farin jakada manzon musulun Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yan ɗakin sa sahabban sa gaba da yamma. Allah bai da rahmarsa da agajinsa da lutufinsa da arzikinsa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya tsinka ya zuwa halin da ake ciki na ƙaƙanikayi ya fitar da mu a ciki, ya ba mu tallafi, ya ba mu ɗauki, ya gafarta zunubanmu, ya jikan iyayenmu, ya tarbiyyantar da yaranmu, kada ya gansu inda ya hane su, kada ya rasa su inda ya umarce su. Bismillah, kullum abin da ake faɗa ita Hizba ɗin nan ta kowa ce. Malam Khalid, rancen mun gaya maka mun maka alƙawari mun saka a Hizba, amma dai har yanzu baka zo ka karɓi uniform ba, wanda muke ba da ka zo da gaggawa a baka uniform ɗinka, mun samu cikakken babban wakili a wannan gida.
To ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Zan zo in karɓa.
Wannan gida Allah ya masa albarka, masu taimakawa Allah ya taimaka musu, wannan gidan Rahama Allah ya ƙara kawo masa ɗauki. Bismillah, wato ita Hizba kullum idan ka gane ta, ka kalle ta, ka yi la'akari da ita, sai ga abu ne na al'umma. Kullum al'umma abin da za su ce a duba musu shi muke duba musu, inda za a ce mu kalla nan muke kalla. Abin da ya fatan shine a gudu tare a tsira tare. Bacin waɗancan mun zo mun yi maganganu, an fitar da operations kala-kala iri-iri wanda duk za su dace da halin da ake ciki. Wancan mun yi magana akan operation ɗin da ake kawar da baɗala, wanda kawar da baɗala nan ta shiga ko'ina, abu ne tarbiyya ta lalace. Idan ka je ka duba tattalin arzikinmu, ka duba iliminmu, ka duba wayewanmu, duk wannan abubuwan suna daga ciki. Rashin kula da iyalinmu, rashin iya zamantakewa, rashin kallon future ɗinmu, rashin ganin abin da zai taimake mu, duk wannan yana daga cikin genesis ɗin problem ɗin. To amma da aka zo muka yi tsinkaye aka fara yi, sai ya zama na ƙorafi ya yawa, a dako mu ta can, a bugo mu ta can, a koma ta can. To shi kullum duk da mutane suka ce kaza, to kai ma ya kamata kai waye. Kada ka ce a'a kai ka iya komai, kai ne Allah musuru da abin da kai daidai ne. A'a, sai muke so yanzu mu bujiro wa da mutane, kada ku ɗauka kawai operation ake yi a daki wancan, a kama wancan, a tura wancan. A'a, akwai wasu abubuwa da Hizba take wanda shine ma wajen 90%. Kaga idan ka zo maganar sulhu ɗin nan, wallahi da babu Hizba a Kano da auren da zai mutu ba a san yawansa ba. Kullum Hizba idan ka je ka duba abin da take sulhu ne. Aure an hana a gida, ko yarinya an mata auren dole, ko an mata auren babu daɗi, ko mijin bai riƙe ta da kyau ba, ko auren ya mutu, ya za a zo a shirya zaman yara? To wallahi sai gan su ne matsaloli iri-iri wanda su ne kullum recurrent, yau an yi, gobe an yi, jibi an yi, kuma kullum ma su ake. Maƙoci da maƙoci, wannan abokin sana'a ne ya cinye masa kuɗi, wannan bacin kuɗin da ya cinye ma ya zalunce shi, wane da wane ba a ga maciji. Wannan abubuwa ne na yau da kullum wanda Hizba yanzu take ciki ka'in da na'in. Da haka idan ka je ka duba abubuwan nan da ake sulhu ya fi komai ɗaukan hankali, wanda mai girma babban kwamanda na Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yanzu abin da yake so ya dawo da shi kenan, a je a samu sarki a shirya da hakimai da dagatai da masu unguwa da manyan gari da stakeholders, a dawo da wannan zauren sulhu.
Zauren sulhu.
Zauren sulhu.
Eh, tsohon shiri kenan.
Tsohon shiri ne, wato yana da Yes, aka yi shi a matsayin baya, yana da matuƙar amfani, saboda kullum ashe al'umma nan ta kasa zama ita da kanta.
Da aka yi shi a can baya.
Abin da ya kasa zama da kansa, dole sai ka bashi tallafi, ka bashi agaji, ka bashi jan gora. Yanzu matsalar da nake faɗa, wani ne fa aka zo aka kawo shi a Hizba akan matarsa, inda za a gano halin da ake ciki an da ku. Wallahi wani kes ɗin za a kawo maka shi Hizba, kuɗin motar da za a kawo shi ma babu. To da haka kaga Hizba ta zo kusa da kowa, ta zo gidan kowa, yanda ana cewa barin kafin abu ya lalace ma Hizba ta taro abin. Mai gidan nan da aka zo ƙarshe dai aka ware masa duk wata za a kawo 3,000, fitowa zai shafi yafiya, sai da muka riƙe shi a Hizba.
Saboda 3,000?
Saboda 3,000 babu. To duk inda kake ganin wani ya zo, idan ya zo fa Hizban nan, abin da zai koma babu. Kai sai ya ga mutum ya ma zo Hizba ya kawo ƙara, in baka bijiya wai ƙara cikinsa ya kawo, wallahi kwanansa 3 bai ci komai ba.
Bai ci komai.
Kwanansa 10 bai ci komai.
Ya zo Hizba.
Shi ma ta Hizba. To ai abin da suke tunani, wannan waje ne na addini, wannan waje ne na malamai, yanda idan dai sun zo ba su zauna haka ba. Mutane yanzu shekaran jiya haka suka zo sun fi 50 wanda suka gudu 'yan gudun hijira daga Mangu. Suna zuwa, ina za su taho? Hizba. Hizba, ina za ki kai mu? Sai da muka zauna muka yi coordinating da 'yan Mangun, ya za a yi, ya suka shirya, me tsarin da suke da shi. Muka samu shugaban chief imam ɗin na Mangu, shine shugaba. To fa shine fa aka dinga wannan coordination ɗin. To idan ka je ka duba Ina za su koma ana yaƙi?
To an mai da su?
Ai yaƙi ne ya koro su. An ce abin da ya koro Can Jos kenan, Mangu.
Jos kenan.
An ce abin da ya kora ɓera cikin wata ya butar zafi. Kaga magana ce ta a bar su a nan, a ga yadda za a tsara, a ga inda za a je su, a ga yadda za a shirya. Sannan idan ta kama ma komawan ma, a ga yadda za a yi. Yanzu delegate ne ma za su zo daga Mangun, su zo su gansu, su zauna da su, a yi tsare-tsare. To kaga idan ka je ka duba waɗannan abubuwan, ba wai kawai muna duba ba ne ba kawai ana duka, ana ture, ana jefe, ana kaza. A'a, ga abubuwan da yake taɓa mutane wanda al'umma ya kamata su sani. Cinye kuɗin nan, yau mutum ya cinye yau kuɗi, wallahi Hizba ce take kwatowa. A wata kissa, wannan iyamuri ne ya zo Kano, an cinye masa kuɗi, wani babban mutum ya kai shi waje kaza, kuɗi ya ƙi zuwa, ya kai shi kuɗi kaza, kuɗi ya ƙi fitowa. Ya zo Hizba, aka zo aka kira wannan mutumin, babban mutum ne a Kano, aka masa magana, aka masa rana ɗaya sai ga mutum ya zo. Bacin da ba inda ba a kai shi ba ya ƙi.
Ya ƙi ya zo.
Yana zuwa Hizba aka masa magana, washe gari sai ga kuɗi ya dawo. Ya muni cewa yake wannan abin ya za a yi shi a Enugu. To kaga ya ji daɗi, ya ga amfanin sa.
Ya wuri ne kenan.
Ya wuri ne, ya ce a masa irin wannan a Enugu, ya san idan an yi wannan a Enugu to zai amfana. To shi sa abubuwan da muke yi da yawa na waɗannan abubuwan sun ma fi wancan operation ɗin. Shi kuma operation da aka ji daɗin sa, yanzu sai muka ƙaro guda bakwai. Na farko dai, idan ka je ka duba halin da ake ciki, da ƙaƙanikayen da ake ciki, da talaucin da ake fama da shi, da ba a ma san inda ya dosa ba, ga azumi yana zuwa. Sai muka ga to duk abin da ake na rashin kirki wanda yake shafar kowa, da kuɗin ka ma sai ya shafe ka, shine tauye mudu. Ga abu nan gashi nan an tauye maka. Atamfa ce zaka siya, an cire yadi. Wannan zani ne zaka siya, an cire yadi. Shadda ce zaka siya, an cire yadi. Shine babban kwamanda ya zauna yanzu jiya, sai da aka zauna da shugabannin Kantin Kwari. Akwai MD Dogon Nama, da shi aka zauna da tawagarsa da sassa sassa na Kantin Kwari, muka kai musu wannan kuka. Abu huɗu muke so su mana. Na farko dai, ya zama na a kasuwarsu akwai ofisin Hizba, wanda duk kasuwanni za mu je mu yi wannan. Na biyu, ya zama na akwai rana a wata wanda ake zaune ake yi mutane nasiha. Na uku, duk inda aka san mutum yana tawaye mudi, a kai mana shi. Na huɗu, duk kamfanin da suka san suna production standard, saboda ba abin da yake ba mu takaici, abin ma ɗaya ba a yi shi da quality ba. Yanzu shekaran jiya da muka fita operation akan tauye mudu ɗin nan, haka aka je aka samu leda ce da ake kawai wacce za a sa maka 100 pieces a ciki, 50 suke sawa. Ga 100 pieces ya zuba, an rubuta a jiki. In ka je ka ɗauke ta, abin da kake so ta ajiye maka ba ta ajiye maka, saboda ba a yi ta da wannan quality ɗin ba. To ita kuma Hizba yana cikin dokokinta, duk wannan abubuwan an ba ta dama ta shiga. In ka duba kuma wani operation ɗin da muka yi, shi ma ya ɗauki hankali, shine na adaidaita sahu. Kaga adaidaita sahu ɗin nan ya zama necessary evil. Ƙannenmu ne suke sana'an nan, 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne, danginmu ne, amma sai ka gane ba fa inda za ka fita da safe sai da su, da yamma sai da su, da yamma sai da su. To kuma miyagu suna amfani da su.
To akramakallah, kafin mu ci gaba, na ga kamar muna da ƴar tangarɗar na'ura. Za mu je mu ɗan karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo sai mu ɗora. A dakace mu.
Shiri ne na Rediyo Rahama har da Rahama TV, hantsi yana kira ne Faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya za a feɗe a gayawa kowa da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke tunasar da talakawa. Har ma mahukunta a shirin nan muna sakawa. Kowa yake da damar gudunmawa sai ya yo shigowa. Ina al'ummar Kanawa, ina al'ummar Jasawa. 'Yan Sokoto na nan, mutanen Kebbi suna nan, 'yan Yobe suna nan, 'yan Borno suna nan, Katsinawa ma suna nan, ina al'ummar Abuja, 'yan Naija ku yi shigowa, 'yan Kaduna muna kiran ku, Adamawa muna jiran ku, 'yan Taraba ku zo ku gamuwa, Zamfarawa ga magaku, 'yan Jigawa muna kiran ku, mutan Gombe suna nan, 'yan Bauchi ga magaku. Hantsi shirin ne na Rahama ke kira ga kowa. Duk mai gudunmawa to ya shigo ya sanar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da yana kira ne faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi.
Barkanmu da dawowa. Ga wanda ya same mu a daidai wannan lokaci, muna tattaunawa da muƙaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Dr. Mujahid Aminuddin, kuma an ji yadda ake ta fito da batutuwa da suke da alaƙa da Hizba, wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, waɗansu ma yanzu muke jin su. Karamakalla, muna magana ta waɗannan masu babura masu ƙafa uku wanda ake kira da adaidaita sahu. Kamar dai yadda na sani, dama su an ƙirƙire su ne asali domin a kauda wasu abubuwa waɗanda suke na ba daidai ba, musamman cakuɗuwa mata da maza, da kuma yadda ya kamata. Asali ma dai farkon zuwan su ba a iya haɗa mace da namiji, farko ma aka fara yin su iyaka mata. Yanzu kuma gashi salo yana ta canjawa, gashi kuma an shiga operation ɗinsu. Me ya ja haka?
Ai idan ka je ka duba, kullum abin da muke faɗa, masu adaidaita sahu ɗin nan ƙannenmu ne, ɗan uwanmu ne, a Kano suke, addinin mu ɗaya, al'adar mu ɗaya, yaren mu ɗaya, komai namu ɗaya. Amma sai zaman ana shiga da su, ana shigar da wasu abubuwa da ba su dace ba. Kaga na farko abin da ka faɗa ɗin, ikhtilati. Shi ikhtilati ɗin nan, haɗa maza da mata, ba ƙaramin kabira ba ne ba. Duk abin da ka ji musulunci ya hana shi, sai ya ce wala taqrabu zina. Ba zina ce ba a so kai ba, kar kusance ta. A ido yana zina, hannu yana zina, ƙafa tana zina, baki yana zina. To ballantana ka je ka zauna ƙugu da ƙugu da mata ajnabi wacce ba taka ba, wata ma mata aure ce. Namiji mai kishi duk inda ya ga wannan sai ransa ya sosu. To kaga daga nan sai ga an shigo da wasu abubuwa marasa kyau. Sai muka gano yawanci a dai sahun nan wasu ilimin ma da ya kamata sani ba sani ba. Wallahi na baka labari da muka tattaro su, muka haɗa su da Chief Imam na Hizba. Na ce duk abin nan da kuke, muka musu faɗa, muka ja kunnen su, na gaya musu abubuwa guda 10 wanda zan faɗe su. Ƙarshen na ce na yafe musu, a zo a bar su tafi, amma abu uku muke so. Na ɗaya su yi sallah, na biyu a koya musu Fatiha, na uku kuma su a koya musu salatin Yan adaidaita sahun.
Yan adaidaita sahu? Ba su iya Fatiha ba?
Shine babban abin tashin hankalin. Aka zo aka tara sun kai 50 zuwa 100, Fatiha ta ki zuwa. Wanda ya fi kowa ƙarfi a cikinsu sai ce shi ya iya, amma ba Fatiha iya ba, sirrul Fatiha iya. Wanda ta karanto ta, wallahi karanto ta ki zuwa. Sai da fa na ba su labari, irin labarin da wani mai gida ne in an je neman aure a gidansa sai tambaye mutum ya sunansa. Na farko ya sunansa, ya ce Yusuf. Aka ce karanto suratu Yusuf. Suratu Yusuf bata zo ba, aka bashi aure. Na biyu ya zo sunansa Ibrahim, aka ce karanto suratu Ibrahim, shi ma shiru. Na uku ya zo aka ce sunansa, ya ce Nuhu, aka ce karanto suratu Nuhu. Da ta gaya na hudun sata amsa, da ya zo ya ce sunansa Qul huwallahu.
Da aka za a ce to wallahi su kul wallahu ma ba ta zo ba. Fatiha nan da ake kullum duk sallah sai ka yi ta so 17, ta ƙi zuwa saboda babu ita. To wanda bai ma san addini ba, fundamentals na addini, ina kake so kai shi? Aka zo salatin annabi, na ce kowanne ka koya musu, ba wani ƙanƙanin salatin da ya musu ba su iya shi ma ba su saba ji ba. To kaga irin wannan sai ka ga me suke yi, abin da suka sani. Wannan gashin nan da suke yi su yi kitso da shi, sun ɗauka shi ne fashion. Wannan kiɗan nan da suke sa, sun ɗauka abu ne mai kyau. Wannan fastoci ko stickers da suke sawa shine ba kuma uwa uba irin ƙwaya. Yau yarinya ka ganta a ƙofar gida ta buga waya ta je a so ba ta je nesa ba ta dawo, ƙwaya ta siya. Yau yarinya za ta tafi wajen da bai dace, wajen baɗala, kaga ta tafi ko ba ta da kokobo, ɗan adaidaita sahunta za ta kira, haka zai kai ta ko ba ta da kokobo, in an dawo a raba. Yau ka ga yarinya tana fita kullum a cikin adaidaita sahu, to ka tabbatar inda ake kai ta wani abu ake mata na masha a ko da ɗan adaidaita sahun ko da wani. Kai da nake magana, yar jarida irin ku sai ta yi magana ta ce kaga abin nan da ka faɗa suna sai da ƙwaya, ta ce ita kanta wata rana ta shiga tana kuka adaidaita sahu ya mata magana, ya mata magana, ya mata magana, wai sai juya ya kalle ta, kada ki bari bakin cikin ɗan namiji ya kashe ki, ko wani abu idan na baya kika sha shi kenan. Wai ƙwaya da sai mata zai mata To idan ka je ka duba waɗannan abubuwan sai ga me yasa suke faruwa, saboda waɗannan abubuwan da muka yi sakaci da su.
La ilaha illallah.
Shi adaidaita sahu ɗin nan sana'a ce wanda alhamdulillah ƙungiyar adaidaita sahu ɗin har sun rubuto babban kwamanda, insha Allah wannan sati mai zuwa za mu zauna da su, wanda muna gode musu muna yaba musu akan wannan. Amma na farko mu abin da muke matsalar mu komai namu awon igiya. Yau mutum zai fara adaidaita sahu ɗin nan, ba wanda zai zauna da shi ya koya masa, ya ba shi ƙa'idojin hanya, ya koya masa yadda ake tuƙi, ya gaya masa do and don'ts, kawai faɗawa zai. Da kawai yana tunanin ai sana'a ce, duk wanda ya hana sana'a yana mai baƙin ciki. Akwai wani abin da ake na attachment, haka mutum zai zauna wani yaro yana gefe, ta nan suke ƙwace wayoyi, ta nan suke fashi, duk abin da ka sani dama su uku ne sun zauna, ɗaya na dama ɗaya na hagu, kai kuma ka je kai kaɗai, sun fi ka yawa, sun fi ka komai. Inda za a je in baka ma sani ba, a nan za su fisge ma jaka, a nan za su cuce ka. Duk inda ka ana zuwa phone snatching ɗin nan, sun san inda za su kai ka a maka phone snatching. To shi sa muka fito da wannan ƙa'idoji, muka zauna da su wanda muka kama, muka musu gwale-gwale, muka yafe musu gaba ɗaya. Gwale-gwalen ma mai kyau ne, sallah ce kawai aka ce su yi. Ai duk wanda baya sallah ba abin da ya tsana ko sallah.
Ta ramuwa?
Na baka wannan likin ɗin, ko yaro ne ya laifi, ba duka ba zagi, shi na zo kai sallah. Haka za ga yana sallah yana kuka. Yaro ba abin da ya tsana sai sallah. Sannan kuma ai ita ce tushen gyara komai. Duk abin da Ai raka amma ta azahar din kawai da ba su yi ba baka ce su yi.
To raka'a nawa nawa?
Saboda daga ran da yaro ya ƙi yin sallah, to ka tabbatar komai ya ƙare. Inna salata tanha alfahsha wal munkar. Ita sallar nan za hana alfasha da almunkari. Amma daga ran da mutum bayan ta, komai ya lalace. Saboda ita ce kake ganawa kai munajati da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya duba abubuwanka ya gafarta. Saboda sallah tsakanin sallah kafara ce tsakanin su. To mutum kullum baya yi, ko bai san yadda ake yin ta, ko bai san fallanta da sunnoninta ba, ko bai san komai akan ta ba, ka tabbata an dinga wannan tsalle-tsallen. Daga nan a dai sau shi ma sai muka yi tsalle, muka koma operation na ba barasa.
Amma akramakallah, wa'annan masu adaidaita sahu wa'anda sun shigo, ba a yi wani tunanin misali a ce sai sun zauna an biya musu fatiha ɗin sun haddace ba, tunda sai da ita mutum zai sallah?
Na. Oke, to na koma da kai nan. Wato nan sai muka buɗe da form a ƙarƙashin shi chief imam. Sai ya zo, waye malami a unguwarku da ka sani, me sunansa, sai ka bayar, me adireshinsa, sai ka bayar. Baka da nambarsa ko kana da shi, kana da nambarsa ba mu, sai a kira shi, sai a danƙa ka a hannunsa. Yanzu nake baka labari sati na uku kenan sun je sun dawo, wallahi wasu fatiha ta zauna a bakin su. Ka san idan ka ce mutum sai ya zo hizba, yanzu yanda ake fama a talaucin nan, zuwan ma zai zama Kuɗin mota.
Kuɗin mota.
To sai muka kai ka unguwarku, a unguwarku za a yi muna communicating da malaman ka, su za su tabbatar mana ka iya. Ka iya tahiyya, ka iya ƙananan surori, to alhamdulillah. To kuma daga nan za ga mutum ya yi miƙe. Ka san shi ilimi yana da daɗi, amma ba wanda ya san daɗinsa sai mai ilimin. Za ga idan mutum ya samu sabon littafi haka yake haukacewa sai ya karanta shi, saboda ya san darajarsa, ya san daɗinsa, ya san amfaninsa. Amma wanda bai taɓa sanin ilimi ba, bai ma san daɗinsa ballantana ya neme shi. Sai zamana su waɗannan wa suka sani? Mawaƙa. Wa suka sani? Ƴan bal. Wa suka sani? Celebrity. Da haka duk abin da za su yi su koyo shi suke yi.
Wai akramakallah, wa'annan da nake gani masu irin wannan cunkoso a kaɗin, dukan su musulmai ne?
Sanda muka fara sa TV ɗin a social media, wani ya ce wai mata ne ne aka ce a maza ne.
Kuma musulmai ne? Aka ce musulmai ne. Kuma 'yan Kano ne? Aka ce musu 'yan Kano ne.
To ai abin ne yanzu ka kamar wannan wanda yake kai, za ka ga ai in dai ba wai matsa aka yi ba, za ka iya cewa ba lallai ne ya zama.
Shi mamakin da yake da ya ga wani kitso. To ai shi sa ma muka janyo su muka sa su a gaban mu. Kun babu abin dariya fa, dukkan su ba mai dogon wando. Duk wanda ka gani a gaban nan namu ba mai dogon wando. Wando ake sawa a daidai.
Kuma a daidaita sahun suke ja?
Ai shi ne abin da ya dame mu, ka ɗauki mata aure da wannan wandon naka ɗan ƙanƙani, wai kuma sai ka mata magana. Ka san abin da ya ba mu takaici? Ƙorafin da aka kawo, ashe wai baka isa ka shiga adai so ba sai sun maka hira. In ka ki masa magana to ka yi laifi, sai a ƙure maka sauti, a dinga jijjefa ka ramin maka. Wata yarinya ma da aka jijjefa ta ta yi magana, sai aka yi ki sauka, aka dire ta, baban ki saya miki mota. Kaga duk wannan ba morality. In baka san darajar mace ba, darajar wa za ka sani? Saboda ita ce uwa, ita ce mata, ita ce ya, ita ce ya, ita ce kanwa.
Gaskiya babu.
Duk abubuwan nan da kaga muna shan wahala, muna shan duka ta ko'ina fa akan mace ne.
Gaskiya.
Uwa ce, ya ce, har mutum ya mutu wa yake wahalar da shi? Mace. To su ba su ma zo inda za su ginin mata ba, a sai an kunna mata ke. Haka ba za a zo mace ta biya kuɗinta, ta ce a kai ta drop. Insha Allah kana shiga za a sa maka wani garjeje. Lokacin da ka shiga za a fara sabon negotiating, a ce kuɗin nan da ka bayar bai isa ba. To kaga duk wannan abu ne na muru'a, abu ne na ethics.
Wai to akramakallah, su al'umma akwai wani jan hankali da ake yi na su kauce wa hawa irin waɗannan babura?
To ai necessary evil, shi sa na fara da shi.
Eh.
Yanzu kamar yaro zai je makaranta, da Allah idan baka sa shi a so ba, ina za ka sa shi? Kuma abin takaici ba, haka za a ciro yaro 12 a ciki an dankara su. Wata amarya da aka tashi kai ta, tana auren wan mai adaidaita sahun, suka yi wannan convoy ɗin nan suna ɗaga ƙafa ɗaya. Wallahi mai jiki ce. Haka da aka ɗaga ɗin nan ta rinjaya adaidaita sahun ya faɗi, ita kaɗai ta mutu. To ina amfani a biki a kashe ka? Kun ba ɗaya ba biyu ba, haka za a ga an taho an ɗaga ƙafa ɗaya ana yawo da ita akan titi. Sauran ƙafofin an yi kuma ga lodi, banda ma Allah yana kiyayewa yadda yake dawowa, kai da ba a san ma me za a yi ba. Kaga overload ɗin nan yana daga cikin abin da muka hana su, saboda a cika a daidai su fiye da yadda za a cika, kuma ana tafiya ana ɗaga, ko ana tafiya ana ganganci, ko ana tafiya ana abin da bai dace ba. Ga gudun ya da ƙanin wani. Duk inda ka je su ne sarakan sauri, sauri babu wajen zuwa. Ba wata mota da za a ganta a Kano ta kai shekara ɗaya ba ga tambarin su ba, sai sun buga mata stamp.
A daidaita sahu. Akramakallah, mu dawo maganar, kaga kamar misali hukumar Karota, na san suna yin iya ƙoƙarin su, duk da dai su gaskiya ba su cika hukunta su ba, dai mafi yawancinsu su karɓi dai kawai ɗan abin da suka karɓa ne a hannunsu idan sun aikata wannan laifi. Akwai wata haɗaka da ake tunanin yi tsakanin, dama dai akwai ta a gwamnatance, to amma ta zahiri tsakanin hukumar Hisba da kuma gwamnati?
Ka san ita idan ka ce Karota, kullum idan na faɗo zan ce maka Allah saka masu da alkhairi. Duk wannan relevant security agency ɗin, zan iya gaya maka 40% na giyar da muka kama a Kano, Karota ce ta kamo ta kawo mana. Kaga idan ka ce akwai synergy, akwai mai kyau. Shugaban Karota MD Faisal yana hawa, ina jin wajen Malam Daura shine wajen da ya je na farko. Kaga ya zo aka samu wannan tasdiki din da zai zo ma, sai da ya zo ma tukuici na motar giya da suka kama. Da haka wannan akwai, muna da wannan kyakkyawar alaka da sojoji da 'yan sanda da civil defense da 'yan farauta da 'yan hunters. So da kwanan nan ma akwai taron da muka yi na ACJF Arewa Consultative Forum ɗin nan, duk sai da muka haɗu da shi, wanda shine operation na uku da nake so na maka magana akan trafficking. Ba abin haushi, yaro a Najeriya, a Kano, musulmi ɗan Hausawa, an ɗauke shi an yi kudu da shi, wani a yanka shi, wani a saida shi, wani a kashe shi, wani maganin can ya ɓata kenan har abada, an canja masa addini.
Gashi ko jiya ma an kama wani gida a Anambra wanda ake asibiti ne guda ake satar yara ake sai da su a can.
Ai asalin asibitin tun a Kano ne. A Kano ne aka yi wani asibiti irin wannan a Sabon Gari. A Kano ne aka yi wani waje da suke canja duk takardu. Yanzu akwai wasu yaran da aka kama suna kudu, an kama su, an tabbata 'ya'yanmu ne, amma sai an yi DNA test. Sannan za a tabbata, saboda idan a takardu ne suna da shi.
Akwai inda ma an yi test ɗin amma kuma har yanzu an ƙi yadda a ba da su, da hukumomin can da hukumomin nan.
An yi tansiƙin, an yi komai, saboda sai ka gane daga ran da su suka karɓa fa. Yanzu wata da aka kama ta ta sai da yaron wanda ka ji a media 400 da 'yan kai ta siya, cewa ta yi ba ta da yanda za ta gaji mijinta ne, an ce sai tana da, sai ta ɗauko shi ta dira shi. Wani kuma suka ce ma asiri ake, an ce ba zai ba sai da jini irin namu. To kaga dole a dinga kamawa. Babban kuma matsalar in an bi ta ɓarawo a bi ta bibi sau. Babu wanda yake haihuwar ɗa ya jefa shi a titi, ya jefa shi a kwalta, bai damu da abin da ya ci ba, bai damu da abin da ya sha ba, bai damu da iliminsa ba, bai damu da tarbiyyarsa, bai damu da inda zai kwana. Wallahi sai malam Bahaushe. In ya dinga buga maka 'ya'yan nan kamar injin buga mutum. Amma fa daga ran da ya kawo su fa ba su da amfani.
Yasa da nan da aka zo ana magana da ni akan almajirai, na ce wallahi ka je ka duba, wai ba mallam laifin aramma ba ne ba. Ba aramma ba shi da laifin komai, kawo masa aka yi yaran nan. Bai taɓa zuwa ya ce ku kawo min dole ba, bai taɓa cewa sai an kawo su ba. An kawo shi, ba shi da albashi, ba shi da abin da zai ba su, ba shi da matsuguni. Ɗan wannan ɗan kuɗin da za su kawo mai idan sun yi bara shi ne nasa. To kaga idan ka zo ka haɗa can da can, asalin mai laifi wanda ya haifo su ya jefo su, ya watsar da su, ya tozarta su, ya wulaƙanta su, kuma yana tunanin wayan tashi alkiyama yana da hujja a wajen Allah. Wallahi duk ilimin mutum, duk tsoron Allahnsa, duk sujjadarsa, idan ya kai lada ne, in yana zikiri mai dubu, ya haifi ɗansa ya watsar da shi akan titi. Allah cewa ku anfusakum wa ahlikum nara. Dole ƴaƴanka ka fitar da su daga wuta, dole matanka ka fitar da su daga wuta. So da yana daga cikin wani wayan da muke wanda ba mu san ba wayo ba ne ba, negligence. Negligence ɗin nan na menene? Na aikin da aka ɗaura maka. Idan mutum ya san wai a gidansa baya ba da 3 square meal ɗin nan ba, to duk yadda aka yi a gidan nan ba zai ce komai ba. Kamar biki ne, mace an zo biki, sun ce miji ka kama event center, miji ya ƙi kama. To insha Allah aka fara bikin nan an daina briefing ɗinka da komai. Aka fita biki sai ƙarfe 1 tsaye za a dawo. Hujja, ai baka ba da kuɗi an kama event ba, ko kuma baka ba da kuɗin anko ba. To insha Allah idan mace ta tafi gidan sai nan da ka ganta wai biki take, tunda kai ba baka yi naka ba. Wato abin da ya kamata mu gane, akwai abincin ƙwaƙwalwa, akwai abincin ruhi, akwai abincin ciki. Halittar nan da Allah ya yi zuwa duniyan nan da muka yi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bautan nan ita ce farko, a bauta wa Allah ita ce farko. Ba ka bauta Allah ba sai da tarbiyya, sai da ladabi, sai da biyayya. Shedan fa ba saban da ya fa aka jefo shi ba sai fa guda ɗaya, rashin biyayya. Kaga saban da aka fara yi wa Allah rashin biyayya.
Hukumar Hizba ta ɗebo ayyuka da yawa, amma ana ganin kamar zuwa yanzu ba ku da yawan jami'ai waɗanda za su iya gudanar da wannan aiki, duba da cewa an daɗe kamar ba a ɗebi ma'aikata a Hizba ba, sannan wasu sun daina aikin ko wani dalili na sauyin aiki, wasu kuma sun ba sa raye da dai irin makamantansu.
A idan ka je ka duba duk wani aka ce profession a Najeriya, babu wanda ratio ɗinsa ya kai na mutane. Likitoci ba su kai ba, malamai ba su kai ba, likitoci ba su kai ba, 'yan sanda ba su kai ba.
A ba Misali rashin maye gurbi.
Ai maye gurbin yanzu 'yan Hizba muna da su wajen 17,000. Waccan gwamnatin kafin ta sauka Yanzu shine aikin da zamu yi.
Waɗanda suke raye kun tantance suna nan?
Tunda ka san mun zo an fara aiki, sai kuma aka zo ana ta wannan sabbatar juya din na siyasa. To yanzu ne muke so mu zo mu yi kyakkyawan screening, saboda ba abin da ya bamu takaici, mun zo mun samu Hizba, kansila ana bashi albashi a Hizba, Matar kansila ana bata albashi a Hizba, dan jagaliya ana bashi albashi a Hizba.
Na kotu. A Hizba.
Kaga wannan wani tantancewa ce ta mai kyau da zamu yi. Mutum gashi yana wani aikinsa daban, bai taɓa sanin Hizba ba, bai taɓa tsaya a Hizba ba, amma a payroll yana ciki.
Amma shi ɗan Hizba ne.
Yanzu wasu da muka samu an je an buga musu ID card barkatai da sunan Hizba.
Na Hizba.
Yanzu inda muka samu ana impersonation ɗin nan, wani hotel ne ake zuwa sai a haɗu da mutum ya je ya yi fake ID card na ƙarya na Hizba, yarinya tana zuwa sai tsare ta. In ɗan sanda ya kama, beli nawa ne? Beli ma is free. Amma ana cewa Hizba, akwai wacce aka kawo mana case ɗinta, tattaro ta suka yi, sai mun kai ki Hizba ko ki ba mu 100,000. Sai ka ga wannan operation ɗin namu ya ƙara Hizba daraja. Yanzu ba inda mutum baya so ya je.
Ai har 'yan sanda ma suna haka in sun kama mutum. Da yake ka san wannan area tamu ta Rahama tana da ɗan duhu haka.
Ƙwarai ko, ga event centers.
To Yawwa, ga event center, sai ka ga akwai masu motoci da suke ɗan laɓewa da mata a gurin.
Ƙwarai Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To kuma amma gaskiya jami'an 'yan sandan suna ƙoƙari. Dan in dai mota za ta tsaya minti 5, to insha Allah za ka gansu a gurin.
Ƙwarai kuwa. Kuma kaga wannan yana daga cikin abin da na ji daɗi kenan. Wato shi wannan da ya impersonation, laifinsa shine impersonation ɗin. Yau da akan ɗan ƙasa na gari, Good Samaritan, ya je ya kama wanda yake da laifi, ya kawo, aya biye mai kyau. Ba inda aka hana ɗan ƙasa na gari, kowaye shi, kaga ana laifi ka sanarwa hukuma, ka kama ka miƙa, babu duka, babu zagi, babu amfani da ƙarfi. Amma matsalar shine ka yi iddi'ayin abin da ba shi ba. Yanzu da aka kama, ai mutum uku muka kama, aka kawo mana. Na farko wanda ya ce shi ɗan Hizba ne, na biyu wanda ya ce shi civil defense, na uku wanda ya ce shi ɗan sanda ne. Wanda yake civil defense muka miƙa musu, wanda yake ɗan sanda muka miƙa musu, mu kuma muka ji da namu case ɗin. Tunda idan ba haka kai ba, shi sa za ga ana ta cewa ɗan sanda bala gurbi, ashe yawanci ba su ba ne, mutum ne ya shiga 'yan sanda ya ce shi ɗan sanda ne. Civil defense ma haka. To shi sa wannan yawan da kake magana, dama ba abin da za a samu. Idan aka ce Kano ana da miliyan 20, da Allah me zai yi commanding ɗinsu? Ai Hizba, ka gano babban nasarar da take samu, aiki ne na Allah, aiki ne na Muhammadu Rasulullahi.
To a bari mu leƙa shafinmu na sada zumunta, na ga da akwai tambaya a ciki.
Amma kafin sannan za ku iya shigowa akan lambar da take yawo a akwatin talabijin ɗinku domin ku yi tambaya ko ƙarin bayani dangane da wannan aikace-aikace na hukumar Hizba a nan jihar Kano. Akramakallah, akwai Alƙasim Isa Saji Rano ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi, muna tare da ku. Shin me ya fi burge shi a cikin aikin, kuma menene yake ba ku tsaiko a cikin aikin?
Ya fi burge mu ko ya fi burge shi? Mu dai idan mu ne Kaga ai ba abin da zai burge mu.
Ai shi ne dai ban sani ba.
Mu ai wanda muke so mu burge Allah subhanahu wataala. Daga ran da aka ce kayi aiki Allah ya yaba, annabi ya yaba, mummunai sun yaba, ai ka gama komai. So da Allah ya cewa fa qul yamalu, aikin nan ku ta yi tukuru sai Allah ya gani ya yaba, annabi ya gani ya yaba, mummunai sun gani. To ai kaga a ce burgewa kai aiki ka burge kanka, ai aiki bai yi ba kenan. Ai kai aiki kai mutane ya kamata su ce aiki yayi kyau ko bai yi ba. Sannan shi aiki ma a ce yayi kyau ai abu biyu ne. Yau idan kai aiki kowa duk duniya ya ce aiki yayi kyau, to kai ka tabbata an ha'ince ka. So da ba gaskiya aka gaya maka ba. In kuma kaga kowa ya ce aiki yayi muni, to sai ka je ka duba wani kila akwai yan bakin ciki a kan adaba. Imam Malik ya ce a tsaya a tsakiya, wasu ce ya yaba, wani ya ce bai yaba ba. Shi ko aiki ai kowa idan yana da aiki akwai ƙalubale. Ƙalubalen nan tun daga farko ne. Kai cikin gida dole ka samu, a cikin waje dole ka samu, wanda kake aiki da su dole ka samu, wanda kake aiki da akansa dole ka samu. To shi aiki ƙalubale ai ko ina za a iya samu. Magana dai da ake, ya kake managing ɗinta. Kaza ya fito ka wuce ta kai overcome ɗinsa, kaza ya fito ka je ka gyara. Mu aikin nan kullum abin da muke faɗa, ba ma claiming perfection. Perfection shine ka ce komai ka iya, kai ne ka san komai, kai ka iya komai, ba wanda zai ci gyaran ka. To kaga wannan kuskure ne.
To, salamu alaikum. To wannan ya shigo, amma kuma kamar dai dama muna da ɗan matsala ta
network. Ai idan ka duba hazan gadan. To amma babban abin da muke magana kullum, na ɗaya dai ka kayan aiki. Mai girma gwamna kullum ina saka masa da alkhairi. Yanzu idan ka je ka duba Hizba haka yake gwangwaje ta.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alo, wa alaikum salam, muna jinki. Wa alaikum salam, muna jinki. To a da fatan idan an kira za a haƙura da murya akwatin talabijin a saurari waya domin saƙon zai fi isa. To ga wani kiran nan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare?
Barka da asuba, na gajiya, ya hankuri?
Alhamdulillah.
Ya sanyi?
Alhamdulillah, mu je kai tsaye. Kwamanda yana jin.
To, kwamanda, ina ma murna da farin ciki game da ayyukan da aka yi.
Allah saka da alkhairi.
Saboda musulunci ya da ire-iren waɗanda su riƙe waɗannan aiki.
Masha Allah.
Saboda kana amfani da abin da Allah ya baka, abin da Allah ya baka, ilimin da Allah ya baka, kuma kana aiki saboda Allah subhanahu wa ta'ala.
To wa muke tare, da wa muke tare, daga ina?
Kuna tare da Sani Abubakar daga Zamfara State, Talata Mafara.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara muku zaman lafiya, fitar da ku daga halin da ake ciki.
Don Allah, kwamanda, ina ƙara ba ku shawara da yake mu ma nan Zamfara muna da Hizba. To game da ayyukan da kuka yi dama da ruwan ciki akan janari. To ku kira su mitin don Allah game da ayyukan da na yi, su kuma sai ku zauna da su ku ce kun kawo shawara ga tsarin da kuka su ma wani tsari suka yi. Domin a tabbatar nasara.
Ƙwarai kuwa.
Saboda irin abin da aka yi a Najeriya, to abin ya ɓaci.
Ƙwarai kuwa.
Saboda in ka kula kuma duk mai hankali mai ilimi ya san waɗanda bulakuka da aka fara muna, wallahi laifin muna, ayyukan muna.
Ƙwarai.
Saboda ga luwaɗi, ga fasikanci, ga ƙarya, ga zalunci. Yanzu da abincin ga ba da yin shugabanni mu ne ba, laifin mu ne, tunda dama Allah ya ce idan kun gyara sai in gyara mu.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka don Allah ina ba da shawara matsayin ku na musulmi, sai ku kira su mitin, to ga halin da ake ciki, to mu mi a shawara da muka kawo kuma ga domin a taru a tsira tare saboda a taimaka ma addinin musulunci. Ko ba gaskiya? To ni tsarin da kawo ke kuma ka zama.
To alhamdulillah, Allah ya karɓi addu'a sa tun bai nema ba.
Wallahi kuma da ban kare ba, miki guda don Allah.
To.
Ko Wallahi yan adaidaita sahu da an kawo kawo ko su wallahi akwai shara kai daga ciki. Shedanu wallahi. Saboda wallahi a nan Talata Mafara akwai wani malamin mu, wallahi sai da an Allah taimaka an ka samu na komanda na wajen civil defense sun tare wata yarinya, sun anshe mata kasa shi ba san ba. Shi komanda ya suka daura aiki ƙarfe 9:30, wallahi ya kame shi, ya kira malamin nan, aka kai shi aka kulle. Kun ga wannan abu suna ɗaya daga cikin masu aikata asa wallahi, ko ba gaskiya ba? Kuma sun ɗauki ɗaya matasa ka suna musu tukuna wallahi.
Gaskiya ne.
To kuma ka zama lafiya, kuma assalamu alaikum, na gode ƙwarai.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Amin.
Wato shi Allah ya karɓi addu'arsa, saboda ai ana kafa su na Zamfara, su ciyaman ne da su. Ciyaman ɗin haka ya buga kwamanda janar ya zo ya same shi. Ina jin muna dawowa daga tafiyar nan da su muka fara. Wata juma'a kenan, wajen juma'a biyar kenan ko shida, haka suka zo Kano, aka ba su masauki a Kano, aka zauna da su a Kano, wanda program ma har CTV mun je mun zauna da su, an yi jawabubbuka da su. Wato abin da zai baka sha'awa a kai, yadda muka gaya mun cewa shari'a dai Zamfara ce ta fara, amma da Kano ta karɓa, yanzu kowa koyi yake da ita. Hizban ma sai dai ka zo Kano ka koya. Wallahi suka zo maka yin manganu da su masu amfani. To amma ka san ita Zamfara, daga nan da aka ce akwai insecurity ɗin nan, shi yasa wallahi ni'ima ta fi kowace ni'ima ita ce zaman lafiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babban sa, kullum ka dinga roƙon Allah ya baka lafiya da zaman lafiya. Allahumma askal afwa wal afiya. Daga ran da aka ce baka lafiya ko baka da zaman lafiya, kuma yayi. Yanzu Hizba sun fara a Zamfara, amma sojajen babu ita, saboda sai da zaman lafiyan ma sannan za a je a buɗe ta, sannan za ta fara aiki, sannan za a ga cidanta, sannan za a ga amfaninta. Sannan kuma duk inda aka ce gari ba Kano ba, dajin Allah. Kano ce take yin abu ka kowa ya bi, kowa ya sha'awa, kowa ya yi. Da haka malam bazan fare, insha Allah muna tansiki da su. Kwanan nan ma suka ba mu wani aiki na wata ta gudu ta bar ƴaƴanta, ta bar mijinta, ta bar kowa. Wallahi mu muka kama masa ita, muka tauka masa ita. Da haka komai muna yi, muna da sanaji mai kyau. Da na Katsina muna da sanaji, da na Bauchi muna da sanaji, wanda ake so a buɗe a Jigawa shi ma har mun fara tattauna da su. Sai gane babban kwamanda ba ƙaramin aiki yayi ba. Duk wanda ya buɗe Hizba Kano ake zuwa a bashi ɗan ba.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare? Muna jin ka.
Kuna tare da Bashir Gasa.
To.
Allah ya saka ma Hizba kai.
Amin, amin.
Muna jin ka, karɓi akwatin talabijin ɗin ka saurari wes. To ya kamata dai muna ta faɗa kullum idan za a kira a rabu da akwatin talabijin ɗin. Ga wannan ɗan rigasan ya magana, akaramakalla, akwai wani abu da yake faruwa yanzu musamman a jihar Kano. Za ka ga an fito da wani sabon salo na birthday wanda da a jihar Kano ake. To da Hizba ta yi mata kora, yanzu sai a ɗauki tawaga sai a tafi Zaria. A can ake birthday ɗin. Hizba ta samu wannan labari, amma kafin sannan bari mu ba shi dama tukuna. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Alaikum salam.
Ni na dawo daga Zamfara, na ji komanda, na ji sakonka kuma na gode Allah.
Amin, amin, an gode, za ko lafiyar.
To bari mu ji na gaba inda kai an ji ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya ji saƙo.
To wato shi idan aka ɗauko magana ka ta birthday, wato shi farko ka san shi gyara daga gida ake farawa. Daga ran da gidan ka gyara, to alhamdulillah. Na farko dai idan ka je Zaria, abin da za mu taya musu da shi da shawarwari, abin da za mu taya musu da shi da addu'a, abin da za mu taya musu da shi da yaran mu na nan su daina tafiya. Fi sabilillahi, duk wanda ya mutu yana tashi ne akan abin da ya mutu akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya mutu an tafi aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku sa mai turare, kada ku rufe masa gashi. Sauran tashi alƙiyama zai tashi yana labbaik Allahumma labbaik. Da haka idan mutum ya tafi, mutane su dinga tuna hanya, su dinga tuna hatsari. Ka duba, ka je kana ta'asa, ka je kana sabon Ubangiji, mala'ikan mutuwan nan ba shiri kake da shi ba, ba nan ba waya kace da shi ba, ba zai gaya ma ba. Abu ya faɗo irin wannan aka samu aka rasa rai, to da Allah me za ga Ubangiji? An tashe ka tashi alƙiyama kana birthday, wanda ka je ka duba birthday ɗin nan ba shi da tushe.
Ba shi da asali, ba shi da komai a musulunci. Abu ne ma da na karanta wani sabon article, ashe wai aljani ma ake wa. Asalin birthday, ka san kowa na da ƙarin, kowa yana da shaiɗaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai nawa ne kada ya musulunta. To kowa wannan aljanin naka ashe shi ake wa birthday na shekara ɗaya, shi sa ake kunna masa wuta, a hure masa, a faɗi wish. Inda ake birthday mai kyan har wish ake faɗa, abin da kake so a tabbatar maka a shekarar. Kuma da suka yarda da shi, da yake abu kamar tsafi ne, sai ga ya tabbata. Amma da Allah, yar Kano wacce kike, in kin kai shekara 20 kin dinga making time, wanda birthday kike yi? Duk faɗan Kano idan ka ga mace tana birthday, daga ran da kai shekara 20 ba ta yi aure ba, to kullum ba na 25 za a tsaya. To birthday ɗin ba na ƙarya, date ɗin na ba ƙarya, komai da ka san na ƙarya. Muna yara idan ka haɗa budurwa, yau ka haɗa ita, gobe sai ta ce tana da birthday, wai abin da take nema a kawo mata gift. To yanzu ma fa duk birthday ɗin kenan, ya za a tara kuɗi? Sai ga birthday yarinya an mata birthday yadda nake faɗa 750,000, gidan suna fama da kuɗin haya. Shinkafan nan da ake sayarwa buhu ta gagari gidansu. Da Allah wannan birthday ne.
Ga wani saƙo a shafin sada zumunta da ya ɗan ɗau hankali na. Nura Ahmad Nura ya ce, amma ina kira ga shugaban Hizba da cewa manyan attajirai da 'yan siyasa su ne suke gina guraren baɗala ko ina a duniya. Kuma ya ce ba a yi wa manya wa'azi. To dai ni da ban dai san sanda aka faɗi wannan ba. Menene mafita? Ita dokar Allah da ta talaka da ta mai kuɗi da bambanci?
To ne ban taɓa ji ba, ka san abin da kai ma kace ban ji ba. Ai shi wa'azi na kowa ne. Duk wanda zai ji da wanda ba zai ji ba za ka yi. Amma ka san shi wa'azi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa aka ce mai fasda bima tu'maru wa a'rid anil mujrimin. Mutum ka masa wa'azi, fa zakkir in nafa'ati dhikra. Za ka yi wa'azi inda yake amfani. Amma mu a Kano ba mu da wannan masu taurin kan. Duk wanda ka gani duk girmansa da kuɗinsa, juma'a ta zo za ka gan shi da kafet. Duk wanda ka gani duk girmansa za ka ga yana addu'a, yana salatin annabi, shi kansa roƙon Allah yake tsare shi. Wato idan ka zo magana event center, ai yanzu ba wani ma ba shahararren mai kuɗi a Kano da yake da event center. Mu ne dai mu ya mu dai wanda suke middle class zuwa ƙasa, su suke neman abin da za su ci da shi. Amma na gaya maka babu wani abin da ake da har yanzu ya gagare mu. Yanzu jiyan nan ai operation aka je, inda ake ta damu ga ƙwarori can, jiya wajen ƙwarorin aka je. Ƙwarorin ma da aka je jiya sai da aka sauko da. To kaga mu ba inda aka ce ba mu je ba sai inda ba mu da ƙorafi. Inda ba mu da ƙorafi, amma mun samu ƙorafi, mun rubuta, mun yi homework ɗinmu, mun tabbatar.
Ina kenan wajen ƙwarori?
A nan Nasarawa ne, ba na so na faɗi wajen, amma da jiya an yi operation, kuma yau za ka je operation ɗin waje na shaida shisha.
Hotel ne?
Ka san shisha nan haramun ce a Kano a bata amali da ita a public places. Duk inda aka zo aka ce an yi amfani da a public places, to kaga abu aka yi mara kyau. To tunda aka je aka kawo mana ƙorafin nan, an musu magana, an ja hankalinsu, ba su daina ba. To jiya haka aka je aka naɗo su gaba ɗaya da kayan shishan nasu. Shi sa idan dai mutum yana son Allah, kana so ka ga hadda Ubangiji lafiya, to fi sabilillahi ka dinga faɗan abin da ka gani a ƙasa. In ka zo ka ce akwai wanda ba a yi wa nasiha, wallahi ba wani mai kuɗin da ba ya jin nasiha. Duk idan ka je ka duba na wayar kowa, kullum wa'azuzzuka ne. Gidan rediyo wa'azuzzuka ne, gidajen TV wa'azuzzuka ne. In Hizba ma ba ta yi ba, ai malamai suna yi. Da haka wa'azi ma ai abu ne mai sauƙi. Abokinka ma sai ma, ɗan uwanka ma sai ma. Yanzu mata ma idan ka je ka same su, su suke jan aya suke fassara wa maza. Kana cewa za ka yi kishiya, idan aka dinga maka wasu ayoyi sai ka tsorata. Ka wa'azi alhamdulillah a Kano.
Akramakallah, an ji ku kuna ta kuwa cewa kotu ta rufe muku asusun na ajiya. Me ya jawo haka?
Alhamdulillah, na san dama za ka taɓa wannan. Wato shi alhamdulillah da muke na daidai ba lokacin ba ne ba, abu ne ya faru 2019. Ka san shi kullum da aka ga ana ta operation kawai da baɗala, suka tsorata kada operation ya biyo ta kansu, sai suka je suka ɗauko tsohon fayil aka karkaɗe shi aka buga. To amma yanda za ka ga Kano garin musulunci ne, wallahi tun da Commander General ya magana yanzu an buɗe. An buɗe wannan account ɗin da da aka rufe. Amma da ba abin da ya ba mu haushi a ce kana aikin Allah, abin nan fa da kake so ka gyara 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne, 'yan uwanmu ne.
Ba ma ya da alaƙa da wannan sabon bincike.
Ba ma ya da alaƙa kwata-kwata kawai da baɗala. Abu ne 2019, kaga wani shekara nawa kenan, wani shekara 5. To haka aka dawo da shi aka karkaɗo fayil. Amma to ka san duk inda aka ce ita shari'a saɓanin hankali. Abin da aka yi a can ba mu za mu bincika ba tunda muna legal department, kun ba wani abin daɗi. Haka muka samu lauyoyi musulmai sun kai 40 suka zo suka ce su sun tsaya a Hizba.
Tun da dai abin haka ne, mutanen gari ko idan ka dinga jin comment da aka dinga yi na tsinuwa da la'ana, har sai da mun koma muna ba su haƙuri, muka ce dan Allah ku yi haƙuri, wannan abu ya wuce. To kaga sai gane garin nan ana kishin musulunci, ana son musulunci. Wannan abin da yake faruwa, waɗanda suke so kalilan ne, amma wanda ba sa so, wanda suke jin haushi, wanda suke bakin ciki akai suna da yawa. Yanzu ka je ka duba mai firgita kowa ya bar Kano wanda yake abu mara kyau, ai wannan caɗin da al'umma suka yi, suka nuna ba sa so, suka nuna suna bayan Hizba, suka nuna abin da Hizba ta yi daidai ne. Baka ji midiya ba tsit da aka zo fa kaya kaya, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, da duk ba a kyauta ba. Da sai ga mutanen gari sun ɗauka, mutanen gari sun ce suna so, mutanen gari sun ce an yi daidai. Ai dama ita gwamnati ta bace ce, ta mutane ce, ta jama'a ce. Abinda al'umma suke so dole shi za ka yi. To yanzu alhamdulillah ina maka albishir, asusun Hisba ya buɗe, an buɗe mana shi. Amma kuma duk da haka ina kiwa da babban murya, mutanen mu abin da ba sa yi, ba sa iya taimakawa sai da surutu, ba sa iya taimaka sai da ba a kyauta ba. Yanzu jiya jiya da mai girma kwamanda yake ga yan Kwari, ya ce abin da muke so Kwari ta mana, ta samo mana ɗinkin yara. Azumi ya kusa, sallah ta kusa, mutum ya zo mu za mu tara masa yaran almajirai marayu ƙanana, shi ya ba su da kansa. Hizba idan baka yarda da ita ba, wallahi ba ta so ka bata kuɗinka, ka zo mu baka wanda za ka miƙa. Wallahi kullum wanda suke zuwa su kwana a Hizba sun fi 100. Mutum yau ka sallame shi ya dawo, ka sallame shi ya dawo. In ka duba halin kaka na kayan nan yake yayi yawa. Mace za ta zo daga Ghana, mace za ta da jiyan nan sai da na kes, mace ce ta zo daga Nijar, babanta ba musulmi ba, mamata ba musulmi ba, ta ga wani tana so ta aura, ta zo ina ne zai bata mafaka, ina ne zai bata shelter, ina ne zai haɗa ta da inda ya kamata. Hizba haka za mutum ya zo, mu muke korar su ma mu sallame su, amma ina so suke su dawo, so da ba inda mutum zai je. To don haka kaga Hizba kullum idan ka taimaka mata, Allah ka taimaka, annabi ka taimaka, gwamnati ka taimaka. Amma kowa ya folding arms a ce sai gwamnati, ana so a nuna mata dan yatsa a ce bata kyauta ba. In ka duba dambu ne yayi yawa, kuma mu gode wa Allah ma da akwai dambun, saboda yanzu wani garin ma babu dambun ma, balantana a ce dambu ya masa yawa ko kuma ya masa yawa. To a cikin waɗannan abubuwan da muke, akwai operation da muka dawo da shi na kau da barasa, ba barasa. Yanzu jiya ma da ikon Allah kasa da muka kama motar giya a nan Hizba ɗin, tana nan makire, an kamo ta. Mota aka yi ta kamar kwantena, aka zuba mata kaya, a ce a ciki crate crate ne na giya, an dankara shi a ciki. To kaga wannan abubuwan ba abin da yake tayar man da hankali irin waɗannan abubuwa. Kullum abin da zai ɓata mana tarbiyya, kullum abin da zai lalata mana yara.
Amma akramakallah, duk da dai ga shi lokacin ya tafi, a tambaya ta ƙarshe, ko akwai ya alaƙa ku take da hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA?
NDLEA nan da nake gaya maka mun zauna da mu gaba ɗaya, har da shi muka zauna. Shugaban NDLEA ɗin da kansa muka zauna, gani gashi a gefe, nake gaya masa Hizba ta ƙaddamar da ba ma, yace shi ma wannan satin ya ƙaddamar. Ai abin na gaya maka shi kullum guda ɗaya ne, wato ummul khaba'ith. Me yasa aka kira abin mai maye ummul khaba'ith? So duk abin da kaga ake yi mana kyau, wallahi ana yake ba mu wata labarin wata ƙwaya idan an sha, yake cewa idan yaro ya sha ta, duk abu mara kyau sai ta juya ta mai masa shi mai kyau. Duk abin da zai bashi tsoro sai ya rena shi. Shi yasa za ga idan an sha ba a tsoro, ba a saurara, ba mutunci, babu ta ido, ba girmamawa, babu tarbiyya, babu komai, saboda abin kankarewa mutum zuciya yake. Yace asali a yaƙin duniya aka fara fito da ƙwayar, kuma ƙwayar ma an hana ta yanzu a can ɗin inda ake yin ta ma ba a yin ta. Shi yasa a nan nake so na yi kira da manyan mata, manyan matanmu, yarinya ce ko babba, wallahi yawanci matanmu da yawa 'yan ƙwaya ne. Ka ga mace tana ta abubuwa, yanzu abin da muka gano ma, ka ga mutum yau ka kama shi, gobe ka kama shi, jibi ka kama shi, ƙwaya yake sha. Ka ga matarka yau ka hana ta abu, gobe ka hana ta, jibi ka hana ta, ƙwaya take sha. Ka ga mutum ɗan ƙanƙani ya zo na confronting ɗinka abu, ƙwaya yake sha. Shi sa yanzu muka fito da sabon abu, duk wanda muka kama a cikin masu fituna yanzu za mu je sai an mai test. Kama tabbatar ma wannan abin da yake dawowa, yake dawowa ƙwaya ne. Yanzu jiya ga Malam Ismail report ɗin da ya turo mun, in ka ji yaran nan da aka kama jiya, ka ji yadda fuskar muryar ta zama husky voice, ta yi cracking, kai ka san ba abin da zai yi mace ka ji tana da wata voice ta sandare, ta kankare, ka ji murya kamar na namiji, ta ƙwaya ce. A titi suke kwana, a waje suke kwana. In yau an tafi da su ɗaki, gobe babu ɗakin ma, su suna wajen. Me yasa suke shan ƙwayan nan? Ita za ta cire su daga wannan damuwar da suke ciki, ita za ta cire su daga wannan yunwar take ciki. Yarinya ka ga yau ka ga mace mai kyau, gobe ta lalace, ta zama wata iri. Wanda shine abin da yake bani tsoro. Nan da shekara ɗaya wallahi ka fara ganin mata kenan akan titi sun haukace saboda ƙwaya.
Mata sun sani ko ba sani ba, saboda yanzu limit ɗin da suka kai jiya da doktan da muka yi magana da shi psychiatric, abin da ya gaya min kenan, ya ce limit ɗin mata da ƙwayar da suke sha da shaye-shayen da kai, ba za a yi wata 6 ba a ganin sai ka fara ganin ana gaya ma mace ta wuce ta bi titi, saboda ƙwayar ta yi yawa, duk wani abu mai amfani a jikinta ya ci ya cinye, ta gama lalacewa. To kaga azallahu ajarana.
Karamakallah, lokacin namu ka ƙare.
Kun ba mai magana wasu kwamitocin ba, wasu operations.
Abubuwan da yawa aka makalla, duba da cewa wannan akwai batutuwa a Hizba tunda ta leƙa ta zama hantsi.
Kace kace ga su nan.
Leƙa gidan kowa.
Gaskiya ne.
To ina ga kara makalla dole dai a nan za mu je idan mun ɗan tsallaka wasu 'yan mintuna na wasu shirin, sai dai a yi mana afuwa.
To Allah ya saka da alkhairi.
Wani lokacin ko wani watan idan Allah ya sa an ƙara dai a haɗa wasu abubuwan sai a dawo. A madadin hukumar gudanarwa ta kafar Rahama Rediyo da Rahama Talabijin, aka makalla mu ma a godiya, a sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Da duk waɗanda suka yi ta ɗawainiya don ganin shirin ya zo gare ku, musamman Malam Ismail Umar Magaji da kuma wato Baballe Salim da ya yi ta ɗawainiya shi ma don ganin shirin ya zo gare ku. Khalid Yusuf Idris ne ke cewa wassalamu alaikum, a ci gaba da kasancewa da
Shiri ne na Rediyo Rahama har da Rahama TV, hantsi yana kira ne faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya za a feɗe a gayawa kowa da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke tunasar da talakawa. Har ma mahukunta a shirin nan muna sakawa. Kowa yake da damar gudunmawa sai ya yo shigowa. Ina al'ummar Kanawa, ina al'ummar Jasawa. 'Yan Sakwata na nan, mutanen Kebbi suna.